Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
A zaman na yau dai lauyoyin gwamnati, wato masu gabatar da ƙara, sun gabatarwa da kotun shaidansu na ƙarshe, Sufeto Apago Enochuwa ba, ɗan sandan da ya tattara bayanai gami da taskace sakonnin text message da shi wanda ake tuhuma na farko, wato Abdulmalik Tanko, ya aikewa da mahaifiyar marigayiya Hanifa, inda bayan shi ma an masa tambayoyi. Daga bisani lauyan gwamnati kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Musa Lawan, ya bayyana cewa wannan dai shine cikamakin shaidansu na ƙarshe, wato shaida na tara akan wannan tuhuma da ake wa shi Abdulmalik Tanko da kuma sauran waɗanda ake tuhumar su tare da shi, wanda gabanin hakan da an sake dawo da mahaifiyar Hanifa, inda lauyan wanda ake tuhuma, Barista Muktar Labaran Kabo, ya yi mata tambayoyi a dangane da yadda suka zanta da shi wanda ake tuhuma da take zargin shi ne ya hallaka 'yar tata. Lauyoyin gwamnati sun shaida wa kotun cewa sun kammala gabatarwa da kotu shaidunsu. Daga nan dai mai shari'a Malam Usman Na Abba ya sanya ranar 9 da 10 ga watan gobe domin dai a dawo kotun daga ɓangaren waɗanda ake ƙara su fara gabatar da shaidun kariya. Na tambayi Barista Mukutar Labaran Kabo, lauyan Abdulmalik Tanko, duk da yake dai ya bayyana cewa komai na tafiya daidai, sai dai ya ɗan koka kan wani ɗan tasgaro da yake cewa masu gabatar da ƙara su ne musu.
Mu a fahimtar mu, kotu ta yi nata. Duk abin da ya shafe kaman GSM da kawai akwai providers, su ne ake kira masu rikan abu, su ne suka yi da yanci masu ce ka fitar dan ka yi ta kankin kanka wata aba ce daban. Amma mu a ganin mu, me ya kamata yi? A ba mu duk takardun da kotu ta ce a ba mu mana. Me yasa za a riƙe wani sheman je kotu? Shi ne su mu. Amma kan duk da haka aka tore cewa ba yadda ba. Amma mu a tsari, sashi na 36 shida cikin baka ba ya nuna cewa duk abin da zai za mu yi amfani na kariya na wannan shari'a a ba mu, ba shi ana ta tsogare tsoma ba, ba daɗi ba mu mu je mu yi nazarurruka, amma sai mun je kotu sa kawo mana. Shine ke ba mu lokaci akai don kowa ya dan duniya tana ganin wannan ba. Shin adalci ake so? Ita shari'a tana so adalci. To shi yasa mu muke ganin ba wasan bale ya kawo nan ba, ke za mu yi tsogoranta, shi yasa muke yin wannan.
Mai fatan ku yanzu?
Fatan mu mai adalci, Allah ya bashi. Amma dai za mu namu. Shi yasa kan na faɗa wa matan cewa ni ba wai na zo faɗa da ita ba, a aikin da doka ta ce yi na kariya na duk wanda aka tuhume shi da laifi masu irin nauyi irin wannan mu yi ta. Ba wai faɗa muke da su ba. Abu ya faru, shin ya za ka yi ka tabbatar ce wannan ya faru? Mun ga wasu ƙwararru, amma ba za mu nuna sai mun zo ƙarshen bayani da za a gani shin mene aikin su, sun yi aikin da ya kamata su yi ko ba su saukar ba.
Amma mai sauraro daga maganganun ka zai ce anya ba karaya kai ba.
Ban karya ba. Shekara 20 da wani abu, haba, ai ba yau muke kes ba, ba mu karya ba. Ita abin da muke so a yi adalci, shine shari'a.
Shi ma dai a nasa ɓangaren lauyan gwamnati kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano Musa Lawan, na tambaye shi shin ko akwai wani bambanci da ya sanya wannan shari'a ke sauri la'akari da shari'u mabambanta kwatankwacin wannan?
Eh to, akwai shari'u da suke yin sauri. Ita wannan shari'a ka zan ta shiga social media, ta shiga abin nan, shi yasa ake binta. Amma ina tabbatar ma akwai shari'un da ake yin su cikin wata 2, wata 1 wallahi. Amma tunda ba a bi ba sani za a yi ba. So babu wani abu daban da ya faru. Inda za ka zo ofis zan iya fito ma da cases sun fi 30 wanda cikin wata 2, wata 3 aka fara su kuma aka yi aka gama. To yau muka kawo shaidan mu na ƙarshe, wanda ɗan sanda ne, wanda shi ma bayan ya ba da shaidarsa kuma aka yi mai tambayoyi. Daga nan muka gaya a kotu cewar mun gama kawo shaidunmu, wato mun rufe case ɗinmu, shari'ar mu kenan. Kotu kuma ta ba su dama su ma su kawo nasu shaidun, su ma kuma can za su yi shirin su. Amma dai a wannan case ɗin ina tabbatar ma mun yi iya ƙoƙarin mu, kuma ina tabbatarwa cewar lallai lallai insha Allah za mu samu nasara.
Abin da jira a gani da sauraro zuwa waccan rana ta 9 da 10 ga watan gobe domin dai fara sauraron shaidun kariya. Abubakar Haruna Galadanci, Premier Radio.
Problems along the road so far?
Well, in the trial, of course.
Sauraro, kamar yadda kake gani, jawabin Attorney General na jihar Kano kenan, Musa Lawan. Jim kaɗan yanzu haka daga fitowa da barna wannan.
Shaidan ta ba da shaida a wancan karan ta zo a yau, domin wancan karan da ta ba da shaida su wa'anda ake tuhuma lauyoyinsu ba su samu sun yi mata tambaya ba. To yau an zo sun yi mata tambaya, sannan kuma muka kawo shaidan mu na ƙarshe, wanda ɗan sanda ne, wanda shi ma bayan ya ba da shaidarsa kuma aka yi mai tambayoyi. Daga nan muka gaya a kotu cewar mun gama kawo shaidunmu, Wato mun rufe a case ɗin shari'ar mu kenan. Kotu kuma ta ba su dama su ma su kawo nasu shaidun. An ɗaga shari'ar zuwa 9 ga wata, 9 da 10 ga wata, domin su zo su yi kariya.
Yanzu haka shaidu nawa kuka gabatar a gaban kotu?
Na shaidu tara.
Akwai wani ƙalubale za ku iya cewa misali an fuskanta musamman?
Gaskiya ka san ita shari'a yadda take, za ka yi shirin ka zo kotu, su ma kuma can za su yi shirin su. Amma dai a wannan case ɗin ina tabbatar ma mun yi iya ƙoƙarin mu, kuma ina tabbatarwa cewar lallai lallai insha Allah za mu samu nasara.
Kusan wannan shari'ar ana ganin kamar ta yi saurin da ba kasafai ake ganin shari'a irin wannan take irin wannan saurin ba. Me sirrin ne?
Eh to, akwai shari'u da suke yin sauri su ma, amma saboda ba a bi ba a ɗauka, shi yasa ba a sani. Ita wannan shari'a ka zan ta shiga social media, ta shiga abin nan, shi yasa ake binta. Amma ina tabbatar ma akwai shari'un da ake yin su cikin wata 2, wata 1 wallahi. Amma tunda ba a bi ba sani za a yi ba. To babu wani abu daban da ya faru. Akwai shari'un wa'anda zaka ga an yi rashin sa'a ana samun tangarɗa, amma akwai wa'anda nan da nan ake yi a gama, ba a fin wata 2, wata 3. Yanzu zan iya, inda za ka zo ofis, zan iya fito ma da cases sun fi 30 wanda cikin wata 2, wata 3 aka fara su kuma aka yi aka gama.
Na kun gama gabatar da shaidu, wani ƙwarin gwiwa kuke da shi a gaban kotu?
To, ka san ai shari'a an ce mai ciki ce, ba za a san me za ta haifa ba, amma dai kamar yadda na faɗa, ina tabbatar maka mun yi iya ƙoƙarinmu, kuma ina da yaƙinin cewar muna da nasara.
Jawabin kwamishinan wato shari'a na jihar Kano kenan, Musa Lawan, jim kaɗan daga fitowa daga kotu dangane da wani shari'a da ake yi ta wannan mutum Abdulmalik Tanko, wanda ake tuhuma da zargin hallaka wannan mata. Daga nan Premier Radio a shafinmu na Facebook kai tsaye daga nan harabar babbar kotun jiha da ke wato nan sakatariyar Audu Bako, aka saurari da kuma kallon jawabin shi ainihin mai girma a kwamishinan shari'a na jihar Kano, Abubakar Haruna Galadanci, nake cewa mu kasance a jiyar labaranmu na gaba idan Allah ya yarda, muna tafi da cikakken rahoton.